أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ɗan tsokaci nake so na yi akan muƙabala da ake so a yi tsakanin ‘yan Izala guda biyu, wato ‘yan Izalar Jos waɗanda suke ƙarƙashin Malam Ismaila Idris, wanda yanzu kuma take ƙarƙashin Sheikh Yahaya Jingir, da kuma ‘yan Izalar Salafiya waɗanda suke ƙarƙashin Idris Dutsen Tanshi. To, wannan muƙabala da za a yi, mu dama 'yan ɗariƙar Tijjaniya 'yan kallo ne, domin duk cikinsu ba wanda bai kafirta mu ba, ba wanda bai mushirkantar da mu ba, ba wanda bai bid'antar da mu ba. Yau kuma gashi gwarama da yaƙi ya shiga tsakaninsu, har ana zancen za a yi muƙabala. To, ɗan jan hankalin da nake so in yi ga waɗannan kuraye guda biyu, Izalar Salafiya da Izalar Jos, shine su sani mu fa duniyar Musulunci yanzu ba wannan ne a gabanmu ba. Ba wai wani rigimar ƙabalu da sadalu ko sallama ɗaya ko rawani ko sakin wando ko ɗangale wando, yanzu mu ba shine a gabanmu ba a duniyar Musulunci. Abin da yake gabanmu a duniyar Musulunci shine ya za a yi musulmi su samu haɗin kai. A duba halin da musulminmu suke ciki a Falasɗinu da sauran duniya gabaki ɗaya, a ga irin halin da musulmai suke ciki. Musulmai su suka fi kowa talauci, su suka fi kowa rashin makamai, su suka fi kowa ƙasƙanci. Duniyar Musulunci yanzu abin da take buƙata, ya za a yi musulmai su samu kwanciyar hankali, ya za a yi musulmai su samu abinci, ya za a yi musulmai su samu daman yin addinin su cikin kwanciyar hankali. Kuma ko a wannan ƙasa tamu a Najeriya, za ga musulmi mu ne kashin baya, mun tsaya da rigingimu kala-kala. To, da haka wannan muƙabala da za a yi, mu abin da za mu ce wa Izalar Jos da kuma Salafiya ta Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ƙara gwara ku, Allah kuma ya lalata al'amarinku ga baki ɗayanku, don ku ne matsala yanzu ga Musulunci. Izala, ku ne matsala yanzu ga Musulunci, ku kuka hana duniyar Musulunci zaman lafiya. Da haka kuma Allah ba zai bar ku ku zauna lafiya ba. Kuma rigima yanzu aka soma tsakanin Izalar Jos da Izala Salafiya. Dama ai su Izala Salafiya ɗin ai jikoki ne na Izala ta Jos, domin ita Izala ta Jos ita ce ta haifi Izalar Kaduna, ita kuma Izalar Kaduna ta haifi Salafiya. To, nan kuma nan gaba kuma ba mu san ita Salafiyar me za ta haifa ba. Don haka mu dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillah, almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, muna nan a tsaye a inda muke daɗin nan iyaye da kakanni, kuma har yanzu an kasa a yi nasara a kanmu a wajen hujja, sai dai zagi da cin mutunci. Yanda Idris Dutsen Tanshi ike zagin ku kuke jin haushi in Izalan Jos, ai kuma haka kuka zagi shehananmu har suka bar duniya, haka kuke zagin su, irin su shehun mu Shehu Ma Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka, da sauran shehananmu gabaki ɗaya, su Shehu Atiku, su Shehu na ɗan mota, Shehu Tijjani, su Shehu Gibrima, su Shehu Abul Fatahi, su Shehu ga su nan dai, su Shehu Mai Hula da sauran shehananmu masu rai irin su Shehu Ibrahim, su Shehu Ɗayar Bauchi. Kullum haka kuke zagin su, kuma ku zagi na Ƙadiriya kamar yadda na faɗa, Shehu Ma Nasiru Kabara. To, mu dai muna nan inda muke iyayenmu da kakanninmu, yadda Shehu Usmanu Ɗan Hudo ya gadan musu da ilimi, Suka tsaya akan ilimin nan iyayenmu da kakanninmu, mu ma har yanzu akan wannan ilimin muke, kuma babu gudu babu ja da baya insha Allah. Da haka wannan muƙabala taku, ku sani ba ta ba wa duniyar musulunci sha'awa. In kuka yi ɗaya, in ba ku yi ba ɗaya, ku yi ɗaya, kar ku yi ɗaya, mu bai dame mu ba. Allah ya ƙara gwara kanku. Yadda kuka hana musulunci zaman lafiya, kuka raba kan musulmi, kuka zo kuka samu musulmi da addinin su, almajiran Shehu Usmanu hannu suna yi, kuka raba kan musulunci, kuka buɗe masallatai, kuka dan abi ku aje a tattara gurin ku, kuka ce wai wannan na shirka ne, wannan na bid'a ne, dan dai ku samu jama'a, abin nan da ake cewa khalif tu'rab, to shine kuka yi. To yanzu ga Allah ya haɗa gwarama tsakaninku, kuma wallahi tallahi insha Allahu rabbi sai an waye gari ɗan izalan Jos ba zai fi na Kaduna ba, na Kaduna ba zai fi na Jos ba, na Jos ba zai fi ɗan Salafiya ba, ɗan Salafiya ba zai fi na Jos ba, na Jos na Salafiya ba zai bi ɗan Kaduna ba, ɗan Kaduna ba zai bi ɗan Salafiya ba. In Allah so sai Allah ya kai ku ga wannan matsayin, tun da kuka zo kuka raba wa Annabi Muhammad kan al'ummarsa, ana zaune masallaci ɗaya, addini ko da da saɓanin fahimta, za ga dai masallaci ɗaya ne ake sallah, ɗaya ce ake komai, ɗaya ne, amma ka zo ka raba kan mutane. To kuma yanzu Allah ya soma raba kan ku tukunna ma insha Allah rabbi. Ba dai yanzu an soma ba, to tukunna. Dama gashi shugabancin izalan ya zama guda biyu, can Jingir yana jagoranta ta Jos kenan, ita kuma Niwan ta Kaduna, ita kuma Bala Lau yana jagoranta. To ga Idris Dutsen Tanshi, ga shakiyan almajirai nan iri-iri, Allah ya ba ku irin su Hotoro, waye Baffa Hotoro, gashi nan kullum zagin ku suke. Kama tudinu tudanu wa kama tafa'alu tujza, yadda kai haka za a yi maka. Za ka in izala da ku, wallahi haɗin kai ku da junan ku wallahi babu har abada insha Allah ilal abad, babu haɗin kai. Kuma Allah so yadda kuka raba al'umma, kuka raba wa Annabi Muhammad al'ummar yau shekara wajen 50 ko 60, in Allah so kuma Allah ba zai ba ku damar cin kwangilan nan lafiya ba. Yanzu ka so raba kai a tsakaninku. Kuma musulmi alhamdulillah har yanzu muna nan a ɗinke. Kuma ƙarya kuke, in business ya shigo zuwa kuke a haɗa kan da ku, in gwamnati ta yi kira ai zuwa kuke yan izala a haɗa kai da ku, don ci ne a gun ku inda ba za a haɗa kai da ku ba a ba Allah abu Muhammadin Rasulullahi. Kun zo kun ɗau wani suna na ƙarya kun ɗora wa kanku wai ku ne ahlus sunna. Kuma idan aka ɗau sunnar aka ɗauke ku aka auna sai a ga ba ku kama ba ta ko'ina. Sunna ta yi gabas ko kun yamma. Mu 'yan Tijjaniya da sauran sufaye wallahi mu ne 'yan ahlus sunna na gaskiya, a kanmu kuma sunan yake tun tale-tale. 'Yan fashi da makami ne ku, fashi kuka yi na sunan kuka ɗora kanku, amma maƙaryata ne ku, ba sunan ba naku ba ne. Da hakan Allah so rabuwa kai da maƙabala da rigima yanzu Allah ya so ɗora a tsakaninku tukunna ma insha Allahu, yaƙi a tsakaninku akan dai aƙida, yaƙi akan fiqhu, in Allah so yanzu kuka soma, kuma ba kwa burge mu, ba kwa ba mu sha'awa. Allah wadare da ku 'yan izala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.